Assalamu alaikum, fatan alheri. Boom, labari da ɗumi-ɗuminsa. Shekaran jiya na yi wani bidiyo, akwai wani da ya rubuta min comment ya ce me yasa idan zan fara bidiyo nake fara da cewa assalamu alaikum. A cikin duniya babu wata kyauta, wata addu'a mai ƙarfi wadda ɗan adam zai yi maka wadda ta fice ya ce maka assalamu alaikum. Assalamu alaikum kalma ce mai ƙarfi wadda idan mutum ya yi maka salamu alaikum, Allah ya karɓi wannan kalmar da yi maka, to duniya babu wanda ya isa ya ja da kai a cikin wannan duniya. Assalamu alaikum ita ce ma'anarta salamu alaikum da Hausa, kana iya fassara ta da cewa amincin Allah ya tabbata a gare ka. Kenan kaga wanda ya ce maka kai amincin Allah ya tabbata gare ka, kai kuma kan maida mishi wa alaikumus salam, ka sa hadda shi, ita ce fassarar mana, ba wai wani shirme ne ba. Mu shiga cikin labarin kai tsaye. Ƙasar Faransa, gwamnatin ƙasar Faransa ta bayyana cewa ƙasar Faransa tana cikin me ake cewa ƙalubale na matsala ta kuɗi idan ba ta rage barazanar da take yi da kuɗin ƙasa ba. Abinda wannan jarida ta rubuto ta gwamnatin ƙasar Faransa, ba ni ne rubuto ba, abinda suka rubuto ne a ƙasarsu, kuma dole mu yaɗa shi kamar yadda suka rubuto. Suka ce bashin da ake bin Faransa ya yawa, yadda take kashe kuɗi ba bisa ƙa'ida ba ya yi yawa. Kashin kuɗin da Faransa take yi a wa'annan shekaru kashi 78%. Suka ce shekara 4 masu zuwa, zuwa 2030, 2030 masu zuwa, Faransa za ta kasance cikin bashin da ya ruɓanya, me ake cewa bashin da take ci na kashi 78% za ya kai kashi 128 ko kuma ya fi hakan. Haka gwamnatin ƙasar Faransa ta wallafa. Kowace ƙasa tana cin bashi a duniya. Ƙasa mafi yawan cin bashi a duniya ita ce ƙasar Amerika, sannan mai biyarta akwai ƙasar China, akwai ƙasar Italiya, sannan akwai ƙasar Faransa. Ba cin bashi ne an matsala ba, sai dai wace hanya ce ake sa kuɗin idan aka ci bashi. Ka tuna lokacin da CNSP ta zo a ƙasar Nijar, ta iske an ci maƙudan kuɗaɗe bashi wa'anda an ka kasa biyar su. Lokacin da CNSP suka zo, gwamnatin soja, sun yi ƙoƙari na ganin yadda za su yi su biya wa'annan basuka gaba ɗaya wanda aka ci a baya. Suka biya wa'annan basukan, sannan suka shiga sabon aiki. Saboda cin bashi ba a san inda kuɗin bashin suke tafiya ba. Idan aka ci ba a yi ma aiki, ba a yi ma ƙasa aiki, yana kawo durƙushewar ƙasa. Mafi yawancin shugabin ne idan suka zo suka yi mulkin su shekara 5, 10, za su ci kuɗin da ya fi fuce. Kai lissafi a ƙasar Nijeriya, Bola Ahmed Tinubu da ya zo, aka ce bashin da ya ci yanzu, bashin da Bola Ahmed Tinubu ya ci a yanzu a wannan lokacin, tun lokacin da aka halicci Nijeriya zuwa yanzu ba a samu wani gwamnati wanda ya taɓa cin wannan bashi. Kenan ka gani, idan gwamnati zai ci bashi, yana da kyau bashin nan idan aka ci shi a yi ma 'yan ƙasa aiki saboda su gani a ƙasa. Labari na gaba kuma, ƙasar Nijeriya an kwaso mutane sama da mutum 1,400 da wani abu a garin me ake cewa a ƙasar South Africa. South Africa ta ɗauki lokaci da 'yan Nigeria da 'yan Ghana tana cin zarafinsu, tana bugunsu, tana ƙwace musu dukiyoyinsu. A cikin shago za a isko ka da dukiyar da kai shekara 20 ka tara a can, a ce ka fita ka bar shagon, ka fita kuma ka bar ƙasa a yanzu kuma a daidai wannan lokacin, kuma babu abun da za ka yi. Har da bugu da zagi da cin mutunci South Africa ta riga ta aikata ma 'yan ƙasar Nigeria da 'yan ƙasashen da suke a cikin Afirka. Wannan bai ishe ku darasi ba? Zan baka shawara kyauta: duka ƙasar da ka shiga, ka yi gine-gine, ka tara dukiya a cikin ƙasar, kaga kana jin daɗi, kana cewa kai ne, kai ne, na baka nan da shekaru kaɗan, 'yan ƙasar da kansu za su fitowa su ce ku fita ku bar musu ƙasar, kuma ba za ku tafi da ko da allura ba za ku fita da ita a cikin wannan ƙasar ba.
Wannan mai hankali ne yake ganewa. Saboda haka ka daina alfahari don ka je wata ƙasa, ka gina wata ƙasa. Ka sani akwai ranar da za ta zowa, yadda South Africa ta yi ma wa'annan 'yan ƙasashe, haka za ta yi muku, haka za ta yi muku, haka za su yi muku, kuma 'yan Afirka ne. Saboda haka idan Balarabe na wata ƙasa ya ce ku fita ku bar ƙasar shi, ya ci muku mutunci na matsayinku na 'yan Afirka, kada ku ga laifinsa. Haƙƙin Afirkan da kansu ba su son ku, ba sa ƙaunar ɗan Afirka. Saboda me yasa ni ka maka wannan bayanin ne? Don in nuna maka cewa Afirka yanzu ta kai matsayin da wanda yake yi da kai kai da shi, wanda baya yi da kai ka bar shi ya tafiyarsa. Wannan ita ce saboda bayan mu 'yan Afirkan da kanmu, mu munafukai ne daga junanmu, mu muna ƙin junanmu cikin zuciyoyinmu. Baƙar hassada da baƙin ciki ya hana Afirka ta ci gaba. Saboda haka duk ƙasar da ka je ka gina dukiya ba cikin ƙasar ka ba, na baka shekara 50, shekara 100, kana nan ɗan gudun hijira. Wata ran za a koro ka kuma a amshe dukiyar, kuma babu abun da za ka yi. Saboda haka shi yasa muke son ƙasar mu ta Nijar. Kuma ko za mu gina dukiya, sai dai mu gina ta a cikin ƙasar mu, ƙasar da babu wanda ya isa ya ce ka tashi ya kore ka ko ya ci mutuncinka ko ya amshe maka dukiyarka. Amma ka daina alfahari a cikin ƙasar mutane da dukiyarka, wata rana layi za ya zo saman kanka. Na gaya maka wannan labarin, kuma ka rubuta ka aje. Kuma ɗiyanka suna nan zaman 'yan gudun hijira. Duka lokacin da suka yi magana ko cikin makaranta ne, za a nuna musu da cewa su fa ba asalin 'yan ƙasa ne ba. 'Yan Afirka baƙin ciki, 'yan Afirka hassada, 'yan Afirka a haɗe da kai da su a cuci ƙasashensu, 'yan Afirka ta dalilin siyasa ɗan Afirka yana iya ya kafe lattizo mai shekara 60, shekara 70. Ta dalilin siyasa yaro ɗan shekara 17 za ya kafe sa, ya zage sa, ya ci mai mutunci. Wannan wace irin baƙar siyasa ce wadda ko Fir'auna bai yi irin ta ba? Siyasa ba haram ce ba, amma irin ta Afirka ta fi ƙarfin haram. Irin ta Afirka ta fi ƙarfin haram. Ɗan Afirka baya girmama shugabin nansa, ɗan Afirka baya girmama mai furfura wanda ya kami darajarsa, ɗan Afirka baya girmama ƙabilun mutane, ya zagi wannan ƙabila, ya zagi wannan ƙabila. Duka abun da Allah ya haramta ɗan Afirka yana yi. Hassada, baƙin ciki, cuta. Idan kuma ba shi ya samu ba, Allah ya ba wani, ya ga wani yana da, sai ya yi baƙin ciki da hassada. Idan Allah ya ba shi dama bai yi ma mutane aiki ba, damar ta kubce masa, sai kuma ya ce Allah bai isa ba ya ba wancan. Ɗan Afirka, Allah ya taimaki Afirka. Allah, ya Allah, ka canza muna mutane masu irin wa'annan halaye. Nasiha zuwa ga 'yan Nijar na gari, nasiha zuwa ga 'yan Nijar wanda suka san kishin kansu, nasiha zuwa ga 'yan Nijar ɗiyan ƙwarai wa'anda suka samu tarbiyya da ma'aifin nan su, nasiha zuwa ga 'yan Nijar wa'anda ba shedannu ba a bisa wannan yanar gizo ta TikTok. Ina ba ku nasiha 'yan Nijar, ku daina bari kowane mutum ya zo za ya yi aiki da ciwon da yake muku ciwo a cikin ƙwaƙwalwarku saboda siyasa. Kuna zagin garuruwanku, kuna zagin ƙabilun mutane, kuna zagin ƙasashen mutane, kuna cin mutuncin shugabin nan mutane. Wanda za ya tura ka ka je ka aikata wannan aikin, yana yi ne saboda maradunsa kawai, yana yi ne saboda maradunsa, yana yi ne saboda buƙatarsa, ba wai yana yi ne saboda kai.